Idan kana da yaro wanda yana da ƙarancin fahimta da ƙarancin hadda a wajen karatu, to a karanta mai wannan sura da wannan aya, a tofa mai a ruwa a bashi ya sha, insha Allahu duk abin da ya ji zai rinka riƙewa, zai rinka haddacewa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida akan fahimta na karatu da ƙarin ƙarfin hadda. Wannan mutum zai iya rinƙa ma kanshi, sannan za a rinƙa yi ma yara, musamman ma wanda ba su cika fahimtar karatu ba da wanda kuma ba sa iya riƙe karatun. To insha Allahu akan riƙe wannan ana musu, za a samu yadda ake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda wannan fa'ida yake, mutum ya kasance yana cikin alwala dama duk lokacin da zai yi, ya fuskanci alƙibla, ruwa ake samu a kofi daidai inda mutum wanda za a ba ma zai iya sha. Sannan a yi farko dai mutum wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga cikin fa'idan, amma wannan ƙarfafawa ne neman tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk addu'ar da aka yi mata salati a farko da ƙarshe, ba a mai da wannan addu'a, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah ake karantawa ƙafa 113, a tofa a ruwa, sai a karanta suratul duha, wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ƙafa 7, da alam nashra ƙafa 7, a tofa a ruwan, a ba ma wannan yaro ya sha. Za ka iya, in mutum zai iya mai na kwana 7 ne, in kuma zai ɗauka lokaci lokaci ya rinƙa mai, to insha Allahu zai zama mai fahimtar karatu. Sannan duk abin da ya ji zai rinƙa riƙewa ya haddace, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.